Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adam A. Zango ya saki matar shi Maimuna Musa. Wannan labarin dai shine ya karaɗe shafukan sada zumunta inda ake ta tafka muhawara a kai. Tun da fari dai matar Adam A. Zango, wato Maimuna Musa, ita ce ta wallafa a shafinta inda ta rubuta a status ɗinta cewa Ubangiji Allah ya sa haka shine ya fi alkhairi, kuma Allah ya zaɓa min miji na gari. Lamarin da ya ja hankalin mabiyanta ƙwarai da gaske, inda suka shiga neman sanin haƙiƙanin menene ya faru, wanda daga bisani gidajen jaridu da gidajen rediyo su ma suka bazama domin neman haƙiƙanin labarin. Daga ƙarshe dai gidan rediyon Rahama Rediyo ya samu tattaunawa da ita matar ta Adam A. Zango, wato Maimuna Musa, wanda ta tabbatar da cewa da gaske ne wannan aure nata ya mutu tsakaninta da Adam A. Zango, kuma abin addu'a a nan shine Ubangiji Allah ya zaɓa mata wani miji na gari. Lamarin da ya ɗaure wa mutane da dama kai, musamman ma masoya Adam A. Zango, da waɗansu suka shiga shakkun cewa anya ba an sa wa Adam A. Zango hannu ba, ma'ana an yi masa asiri akan aure, yayin da a gefe guda ɗinsu kuma ke zargin jarumin Adam A. Zangon anya ba mutum bane mai auren ɗanɗane ko kuma a ce mai auri saki. Idan ba ku manta ba, Adam A. Zango ya yi aure aƙalla har wajen guda biyar a rayuwar shi, wanda daga ƙarshe ce ba zai ƙara yin wani auren ba. Ana cikin wannan hali ne kwatsam sai ji aka yi Adam A. Zangon zai aure da ita wannan matar tashi, wato Maimuna Musa, wadda ita ma tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood, inda masoya Adam A. Zango suka shiga murna cewa a yanzu Adam A. Zango zai yi aure, kuma ana mai fatan alkhairi da addu'ar Ubangiji Allah isa wannan aure ya zo da alkhairi. Kwatsam yau sai tashi aka yi da labarin cewa Adam A. Zango ya rabu da wannan mata. Duk da dai shi jarumin har yanzu bai fito ya ce uffam dangane da mutuwar auren nashi ba, amma yanzu haka muryar matar tashi, wato Maimuna Musa, tana nan tana ci gaba da yawo a shafukan sada zumunta, wadda take tabbatarwa da mutane cewa ita fa aurenta ya mutu tsakaninta da jarumin Adam A. Zango. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayinku, shin menene ra'ayinku?